Donc, kamar yadda na kwatanta, toujours dans le cadre de la collaboration, il faut qu'il y ait un retour des populations vers les FDS à travers la fourniture des informations. Les populations doivent servir de cellule de veille et d'alerte. Ya zamanto kamar yadda na gai, su ne idanuwa, su ne kunnuwan jami'an tsaro. Renseignement humain ya zamanto yana passer de façon fluide. An ga motuna sun wuce jihar Tebaram, il faut que ya zamanto daga sun wuce an samu waya, an gai an ga jami'an 'yan ta'adda sun ɗauki wurare da motuna sun yi wuri kaza, ainsi de suite. Kenan sai ya ba mutane dama wanda za su ɗauki matakai ƙwararru pour que a samu a ƙare da wannan abu. Donc, wannan collaboration kin, il y a les imams, les prêtres, les chefs coutumiers, les associations de jeunes, les associations féminines. Na gani mata sun zo da yawa, alhamdulillah. Su ma ya kamata su kawo goyon bayan su, parce que duk abubuwa an ba mata ciki akwai matsala. Les radios communautaires également doivent participer à cette sensibilisation-là sur les comportements susceptibles d'opposer les FDS et les communautés et entre les communautés elles-mêmes sur la nécessité d'informer sur tout acte ou situation qui leur paraît anormal. Zan takaita a nan parce qu'on va revenir dans les débats. Kamar participation citoyenne à la sécurité locale abu ne wanda mai mahimmanci, kuma ya ƙunshi kamar protection na individu, ya ƙunshi protection na groupe et des communautés contre la criminalité, la violence et d'autres problèmes pouvant compromettre leur bien-être. Ce n'est pas seulement l'absence de criminalité, mais aussi la présence des facteurs qui contribuent à une communauté sûre qui est résiliente. Donc, a taƙaice dai, abin da muke so ya zamanto au sortir de ces assises-là, mutane su sani jami'an tsaro plus que jamais muna da buƙata al'umma. Al'umma dole su kama muna cikin wagga tahiya. Dole su san ciwon mu, puisque mu mun san ciwon su. Dole su buɗe idanuwa. Kowa ya zama ɗan sanda, kowa ya zama gendarme, kowa ya zama policier, kowa ya zama garde, en fournissant le renseignement nécessaire qui va nous permettre de gagner cette guerre-là qui nous a été imposée. Sur ce, je vous remercie.
Bahaushe ya ce ba a cin gari sai da ɗan gari. Kenan duk inda ɗan Nijar yake, da namiji da mace, ya san da waɗannan da ke zuwa suna yi mana cuta, in kuɗi suke ba mutum, in gidanka an ka ce ka hita a cika ma shi da kuɗi, wallahi an ka cika ma gida da kuɗi ka bari an ka cuci ƙasarka, sai ka ƙare kuɗin nan ka zo Allah shi ma azaba. Kenan a kiyaye, ça c'est un. Na biyu, wanda duk ya ga ɗan ta'adda ko ta'addanci za a yi, ya ce ni babu ruwana, ya yi shiru ya ce ba ta shahe ni ba, wallahi in an ka zo an kai ɓanna, kai ma kana da laifi. Magana biyu ni kenan, mu kula, Allah ya kama muna.
Ya kamata gaba ɗayanmu, da tsohi, da yara, da maza da mata, a yi kai guda. Kan mu koma abin da ƙurjin da ya hito ma Larabawa shi komo gare mu. Kun san lokacin da an ka yi yaƙin duniya na biyu, dans les années 47, an ka saka an créer État d'Israël. Da an ka créer État d'Israël, sai sun ka bar yaƙi na sojoji ɗai, sun ka rungume hannuwa, sun kamar 'yan farar hula yaƙi bai shaye su ba. Sai sun ga abin ya kai intaha, sai sun ƙirƙiro wani abu wanda ake ce ma intifada. Yanzu ba bindiga sun ɗauka ba, kasu da suka aiki shi. To mu na Niger, kan mu kai ga wannan lokaci, kamata ya yi mu gane ke wanga yaƙi ba na soji na ɗaya ba, don kowa nan, kowa cikin sarkin ga soji ne, dan ta kai intaha, kowa kan wanda za a iya bashi bindiga. Kenan ya kamata mutane su fahimta, in ka ga abin da baƙo wanda ba gane shi ba, ka zo ka fahimta da mutane, ka faɗa musu, ka ce ka ga wani mutum can baka yarda shi ba, sai a zo a yi bincike a ga in mutanen gari a riƙe su, in kuma 'yan ta'adda ne a yi gaban su. Shi intifada kenan da aka yi, terrorism da sabi sun ƙirƙiro shi dans les années 47 kenan, dan su cuci kan Larabawa, su juyi da hankalinsu, dan su saci arzikinsu. To yanzu da sun gane, to Larabawa sun gane, yanzu sun komo gare mu kenan. Duka waɗanda kuka gani yawanci yau masu gwagwarmayar ga duka c'est des enfants qui sont nés après l'indépendance. Duk wanda kuka suna kishin ƙasar ga yanzu, wanda aka haihuwa ne bayan an samu 'yancin kai. Kenan ya kamata mu yi hankuri, mu kama, mu san da ƙasa Ta lalace mu ka lalata ta, in ta zan ta ƙwarai mu ne. A ba da bayani ka a yarda da ɗan mugu ko da iri. Ya kamata mu san abin tun da nasaru sun ce su za su maida mu baya, wasu ke ta ikirarin mu ya mai kowa talauci, ashe ƙarya ce suke muna. Pendant des années har mu ma mushannin lakwal mun karanta yara mun ce musu haka nan ne, amma yanzu an fahimta ko ba ta rayuwa ta da mu. Ku duka a nan wurin kowa na da français 10 wanda suke ci suwa ba ku labari. Kenan ya kamata mu san ko ya kamata mu kami kayan mu, mu rungume kayan mu, ko mu kama ma jami'an tsaro a samu a ceci ƙasa.